Sabon albashi, babu kuɗin hutu, babu promotion. Fadar jihar Adamawa ga ajujuwa kana gani kashi kashi fa, kashi ba kujera. Wannan ba primary ba, secondary school kashi fa. Sannan Umaru don baya tsoron Allah ya zo ya ce wai muna bakin adawa, ya ce wai ƙarya ne.
Yana tunanin yadda kuka
Wannan makarantar Jambutu ne, a Jambutu yake.
Ba ku ganin wannan lalacewa makarantu ɗin abu ne da ba za a danganta da gwamnati ba, wataƙila su masu kula da harkan ilimin ne na kaso na kula da harkan ilimi?
Don Allah, kai ma kana ɗaure gwamnati gindi ne? Wanda aka gyara 2019 kan ba mu same shi yanzu yana nan in the good shape ba. Shi yasa muke magana, shi gwamna abun da ya ƙware wannan gadoji gadoji da yake a gari, kuma mu ba ma bukatan gada a gari. Madagali su suke bukatan gada wanda in mota ya je sai ya sauka, an sauke kaya, ya shiga ruwa ya wuce. Da ya je ya yi ɗaya a wurin da ya fi. Allah, kamar inda ka raba mu da ta'ammali da mugayen ƙwayoyi, Allah mun gode maka, Allah ka kare zuriyar mu. Alfatiha. Addu'a na biyu, akwai abokina Umaru Nana mai magana da yawun gwamna, ina mishi addu'a. Ya Allah, albarkan wannan rana na yau, Allah ka shiryar mana da shi.
Kamar menene ya fi sami Umaru mai sa kake masa wannan addu'a haka?
Eh, abun da ya sa akwai hirar da na ga kun yi, na ga yana haka, yana magana haka haka, don ka biya WAEC da NECO, ka biya ₦5 ka ce 10. WAEC da NECO sai yaro ya yi shekara 10 kan a biya masa. Yaran da suke primary 1, 2, 3, 4, 5 zuwa 6, malami bai da inda zai zauna ya koyar da su, bare su su zauna su fahimta me ake koyar da su. To, zan yi wa Allah godiya kuma in ƙara gode wa iyaye da 'yan uwa da abokan arziki, in ƙara gode wa Allah yau Juma'a 27 ga watan 10 na 2023. In gode wa Allah a wannan shekaru da matsayin da nake ciki, babban arziki da Allah ya yi mini, sai yanzu na gane cewa ko ka yi mulkin shugaban ƙasa a Najeriya, number one citizen, akwai arzikin da Allah zai yi maka, ba na kuɗi ba, ba na mulki ba, ba na komai ba. Duk dukiyanka, duk muƙaminka, in Allah ya jarabe ka da wannan abun, to duk abun ya warware. Shine ta'ammali da mugayen ƙwayoyi. Kaga zan gode wa Allah a matsayina na matashi, na haife ni a nan, a haifi iyayena a nan, na tashi a nan, ko sigari ba na sha, ban taɓa sha ba. Kaga dole in gode wa Allah, in gode wa Ubangijinsa, in ƙara ma 'yan uwa da abokan arziki nasiha, saboda duk ƙololuwa ko matsayin da Allah ya kai ka, matuƙan kai mai arziki, kai talauci, kai shugabanci ne, in dai Allah ya taimake ka baka ta'ammali da mugayen ƙwayoyi, dole sai ka gode wa Allah.
Alhaji Sani Abdulrahman, wasu za su yi mamakin ina ne ka dosa da waɗannan kalamai ɗin ya sa ka fara wannan shimfiɗa da waɗannan bayanai haka.
To, ina addu'a tukuna a kaina ne, sai ka bar ni na ƙarasa addu'a na. Ya Allah, ina gode maka. Ya Allah, albarkan darajar wannan rana, Allah ka ƙara rufa mana asiri, Allah ka raba mu da maƙiya, Allah ka ɗora mu akan maƙiya, Allah kar ka kashe maƙiyanmu su ci gaba da ganin abun da ba sa so. Ya Allah, ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mana ɗaukaka da daraja. Kuma Allah, na gode maka a shekarunmu nan, a shekarunmu da 'ya'yanmu da mu, Allah, kamar inda ka raba mu da ta'ammali da mugayen ƙwayoyi, Allah mun gode maka, Allah ka kare zuriyarmu. Alfatiha. Addu'a na farko kenan. Addu'a na biyu, akwai amini na, abokina Umaru Nana mai magana da yawun gwamna, ina mishi addu'a. Ya Allah, albarkan wannan rana na yau, Allah ka shiryar mana da shi. Ya Allah, ya Allah, Umaru Nana, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, ina roƙonka, Allah ka shiryar mana da Umaru.
Kamar menene ya fi sami Umaru mai sa kake masa wannan addu'a haka?
Eh, abun da ya sa akwai hirar da na ga kun yi, na ga yana haka, yana magana haka haka, yana cewa shi ya shirya mutuwa. To, ba mai kashe mutum sai Allah. Kuma maganar siyasa, a yi siyasa ba da gaba ba, a yi siyasa ba da ta'addanci ba.
A yi siyasa ba da wani abu ba. Mu a duk inda muke muna mishi fatan alheri. Addu'a nake yi masa, Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi. Wannan harka da ya shiga yake yi, wannan abubuwa da yake yi, Allah ka shiryar da shi, Allah ka sa ya ga daidai. Mu fata muke mishi na alheri. Don a yanzu haka ni ina cikin mafaɗa a wurin Umaru. To amma kaga A'a.
Kuma baka iya kai masa faɗa ba? In ma kace yana da, kana zargin cewa akwai abubuwan da yake wanda ba daidai ba.
Yana neman abinci, ya zan masa faɗa? Tunda neman abinci ne irin nashi, kowa da yanda yake neman abinci.
Wannan hasashe ne, Alhaji.
A'a, haka ya faɗa ai, shi ma ya faɗa, bakinsa jarinsa ne, bakinsa shine shagonsa. To kaga tunda abinci yake nema, mu bara mu mishi faɗa ba. Mu muna masa fatan alheri, amma muna roƙon Allah albarkan yau Juma'a, Allah ka shirya mana Umaru Nana, Allah ka shirya mana wayannan abubuwa da yake yi, Allah ka sa ya gane, Allah ka sa ya daina, Allah ka shirya da shi ya dawo cikin hayacinsa. Shine ni abun da nake roƙon masa.
Idan ka ce Allah ya shirya da shi ya dawo hayyacinsa, wasu za su yi tunanin ko shi Umaru Nana ɗin abu ne da ya same shi wadda za a yi tunanin ko baya cikin hayyacinsa.
Ni mutumina ne, na ce maka ba na mishi, in zai duk kalamin da zai bi ni da shi, in dai zai samu ko ni Alhaji Husaini, ba damuwa ba ne, amma mu addu'an alheri muke mishi.
Amma shi Umaru Nana yana ƙalubalantan ku kai da Alhaji Husaini Gambo a matsayin cewa kuna wa gwamnatinsu na jam'iyyar PDP bakar adawa, wadda kamar su a Jimeta ma abin ya zama tamkar hasada kuke musu, ba kwa gani ku rufe ido, adawa ta sa ku rufe ido, ba kwa ganin gwamman ayyukan ci gaba da gwamna Ahmadu Fintiri na jam'iyyar PDP ya shimfiɗa wa al'ummar jihar, sai kuna fitar da bakar adawa ku kuna ɓata shi mai girma gwamna. Wannan ne yasa yake fitowa yake kalubalantar.
To alhamdulillah, bari mu yi maganan siyasa. Umaru fa yanzu a Jimeta wani anguwa ma an ka tambaye shi bai sani ba, tsakanina da Allah. Umaru fa yanzu zai shiga mashin ya je wani anguwa yana tambaya nan wani anguwa ne. Sannan Umaru ne fi sabilillahi zai zo wai a ce yana kare gwamnatin PDP. Kaga abun kunya, abun ta'ajibi, wai shine ciyaman mai magana da yawun gwamnati. Mu muna yin adawa, akwai inda Ahmadu Umaru Fintiri ya yi da yawa, ni na faɗa ba zan yi adawa don wani barin jikin jin tsoron Allah ba. Duk abun da zai zan faɗa tsakani da Allah. Mu ɗauko harkan ilimi, babu yanda za ka yi ka kwatanta harkan ilimi ka zo ka ce harkan flyover ya fi harkan ilimi. Harkan ilimin nan da kai muka je makaranta, wannan makaranta da muka je da kai a cikin fadan jiha yake, ga shi ga bakin kwalta karakaf. Makarantar nan ajujuwa guda uku ne wanda sabbi, shi ma 2019 aka yi su kaɗai ne da kujeru da silin da ƙofofinsu da windows ƙwaya uku. Fadan jiya ne ba mu ba. A gani? Secondary school ne, ƙarfe nawa suke fara? 12. Nan secondary school ne fa a cikin fada. Wannan su ne aji mai kyau da kujeru. Zo gani, kaga wannan ƙofa ma ya balle. Ka gani? Ajujuwa ƙwaya uku, duk makarantar nan aji uku nan ne kawai kaga aka gyara aka sa kujeru. Aji ƙwaya uku, kusan aji 20 ne ko 30, aji uku nan ne kawai. Fadan jiya ne wannan, secondary school. Wannan tun lokacin Nyako. Zo, zo. Ka gani? Fadan jiya ne wa. Jiya haska, ga shi kana gani, zo ka gani. Dubi ga kashi, ga kashi a can. Ga kashi, ka gani? Ga kashi. Kashi, dubi can, kashi. Zo ga kashi, an ce ba a kashi a cikin, muna ƙarya. Kashi, ka san mu muna jin daɗi. Eh, mun sani. Ka san muna jin daɗi ciyaman mai magana da yawun gwamnati. Zo. Iya nan na kawai. Ka gani?
Ka gani? Dubi. Dubi.
Ga kashin jemage.
Ka gani? Dubi wannan. 2020 aka yi shi. Wannan ma wani ƙungiya ne suka yi shi suka gyara. Zo, ga sabon kashi. Ga shi nan, ga shi, ka gani, haska kashi.
Wallahi wanda suke wani secondary school ne suke wani abu.
Ka gani? Dubi saman nan. Ga nan, a buɗe, ga kashi. Wannan fa secondary school ne a Fadan Jiya, primary da secondary. Gashi bakin kwalta yake fa a cikin Fadan Jiya, state capital. Gashi kana ga wannan, babu winduna, babu ceiling, babu ƙofofi. Ga wannan. Ga wannan kana gani. Ka gani?
Ba ma wuta a cikin ido ma an ɓaɓɓalla.
Ka gani? Karakaf, ka ɗauki iya ɗaukan ka. Kana gani? Ajujuwa guda uku nan su ne ajujuwa mai kyau wanda an yi shi tun 2019 UBEC. Shi ɗin ma ina gani first quarter ne ko second quarter ne, su kaɗai suke da kujeru. Kuma a cikin fada, kuma 2019 aka yi shi. Da muka je a cikin fadan Jiyan, akwai project da ka gani 2020, 21, 22, 23 wanda UBEC ta yi ko kuma wanda Ministry of Education ta yi a ƙarƙashin gwamnati Ahmadu Umaru Fintiri?
Ai shi Ahmadu Fintiri ya zo a shekarar 2019, ba ku tunanin ko a watan da ya zo ɗin ne ma ya ƙaddamar da waɗannan hanyoyi?
Shi ne na ce maka ai mun je makarantar da kai, a ajujuwa 30 guda uku ne. A guda ukun nan karakaf kusan guda 20 da nan ba su da amfani. Ana kashi, ga kashi ka ɗauka ka gani, kashi, wari, kashi a aji, kashi, ceiling babu. Don ka biya WAEC da NECO, ka biya naira 5, ka ce 10, ba wanda zai gaya maka figure. WAEC da NECO sai yaro ya yi shekara 10 kan a biya masa. Yaran da suke primary 1, 2, 3, 4, 5 zuwa 6, malami bai da inda zai zauna ya koyar da su, bare su su zauna su fahimta me ake koyar da su. Malami bai da sabon salary, bai da leave grant, bai da promotion, albashinsa tsoho, chalk da kayan koyarwa ma wani lokaci da kuɗin su suke
Alhaji Sani Abdurrahman, wannan za a iya cewa zargi ne, tunda a baya an ji ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar malamai a Adamawa ya fito yana yabawa gwamnati akan cewa mai girma gwamna ya ɗauki matakin zai biya su wasu haƙƙoƙinsu, kuma ya yaba masa.
To tsaya mana.
Ka zo ka ce mana ba a biyan malamai.
Ka saurare ni.
Ba za ce.
Ka san ko ni malami ne? Ba rodi ne kake magana ba. Ya ɗauki mataki, siyasa yake masa. Ba abun da gwamna ya biya malamai. Ba abun da ya biya. Babu sabon albashi, babu ƙarin albashi sabo da ya yi alkawari zai biya, babu kuɗin hutu, babu promotion, babu upgrading. A cikin fada, cikin fadan jihar Adamawa ga ajujuwa kana gani kashi. Kashi fa, kashi ba kujera.
Wannan
Ba primary ba, secondary school, kashi fa. Sannan Umaru don baya tsoron Allah ya zo ya ce wai muna baƙin adawa. Ya ce wai ƙarya ne.
Yana tunanin yadda kuka
Wannan makarantar Jambutu ne, a Jambutu yake. A cikin Jimeta, ka ɗauki Umaru ku je ku duba.
Misali waɗannan matakai da kuka ɗauka na yi wa gwamnatin adawa, kamar abin ya yi tsauri suke gani, ya kamata a ce kun fito ne kuna ɗan shawartar gwamnati game da kun mata nuni cewa kaza bai yi ba, kaza bai yi ba, amma hasali kuna fitowa kuna nuna cewa gwamnatin ta gaza a kowane ɓangare. Wannan yasa abin yake
Ni na taɓa ce maka gwamnati Ahmadu Umaru Fintiri ta gaza kowane ɓangare?
Abinda shi Umaru Nana yake
Kana da Allah, ana maganan mutane da suke magana wayanda mutane suke fahimtar su, suke magana cikin nutsuwa da fahimta, kana kawo Umaru. Ni ina magana akan gwamnatin jihar Adamawa, ina magana akan talaka ne. Shi kuma Umaru yana magana ne akan me zai samu da aljihunsa.
Ko me yasa ka faɗa haka?
Ha, saboda ni fa na gaya maka Ahmadu Umaru Fintiri ya yi ƙoƙari a harkan tsaro. Akwai hanyoyi kuma da ya yi a cikin gari. Akwai Ajiya Street, a cikin Ajiyar nan ya yi hanyoyi. Akwai hanya ta Adamawa APL ɗin nan, National Identity Card. Akwai hanyoyi da zan irga maka da yawa wanda gwamna ya yi. Ga na Bauchi Street na, ni fa na yaba.
To ba ku ganin wannan lalacewa makarantu ɗin abu ne da Ba za a danganta da gwamnatin ba, wataƙila su masu kula da harkan ilimin ne suka samu naƙasu na kula da harkan ilimi.
Don Allah, kai ma kana ɗaure gwamnati gindi ne. Wanda aka gyara 2019 kan ba mu same shi yanzu yana nan in the good shape ba. Shi yasa muke magana, shi gwamna abun da ya ƙware, abun da ya gane, shi mai girma gwamna, wannan gadoji da yake a gari, kuma mu ba ma bukatan gada a gari. Madagali su suke bukatan gada wanda in mota ya je sai ya sauka, an sauke kaya, ya shiga ruwa ya wuce. Da ya je ya yi ɗaya a wurin da ya fi. Harkan ilimi da ake wa mutane ƙarya a ciki, ake wa mutane yaudara cewa an biya WAEC, an biya NECO, shine harkan ilimi. Yanzu fa WAEC da NECO da aka biya, 'yan Adamawa bana su ne suka zo namba 33. Abun kunya, abun ta'ajibi. Yaro da bai zauna a aji, malami bai ci ya ƙoshi ya samu abubuwansa da ya dace, bai samu kayan koyarwa da zai, ka je ka duba lab ɗinmu, even hall da ake zama a exam, kashi ake yi ba wanda ake WAEC a ciki. Mutum bai zauna ya karantu, an karantar da shi, ya nitsu, ya fahimci me aka koyar da shi ba, ya ma zai je ya rubuta WAEC?
To kamar wannan mataki da ka ɗauka na ziyartar wannan makaranta da masu kallo suke iya kallon ga yanayin yadda makarantun ta lalace, za a yi mamakin kamar menene ya sa kuka ɗauki matakin zuwa da kai?
Abin da yake faruwa, mai magana da yawun gwamna ko kuma gwamnati Umaru Nana, shi ya ce ƙarya muke yi, ya ce babu makarantar da ake kashi a cikin fadan jiya, ƙarya ne, bakin adawa muke. Ni ina so ya zo, gani ga ka wannan ɗaya na kai ai, ya zo ni da shi mu je. To amma tun da kaga shi yana zuwa yana magana da yawun muƙarraban gwamnati da gwamna, mu muna jin daɗi. Mu kuma muna faɗa da hujjoji ne, ba wai muna zagi ba, ba mu san mu zagi gwamnati ba, gwamnati na gaba da kowa. Muna adawa ne, muna faɗakar da talakawa da gwamna kansa ne. Magana harkan ilimi da gwamna ko gwamnati Ahmadu Umaru Fintiri take ikirari a kai, yaudara ne kawai, babu wani abun da ta yi. Babu yanda za ka yi ka yi fargan jaje wai kana biyan WAEC da NECO ka ce wai harkan ilimi kyauta. Yaro bai zauna a aji ba, malami bai samu abubuwan da zai koyar da ya kamata ya yi ba, bai san me aka koyar da shi ba, ka ce wai ya je ya rubuta WAEC. Kamar yanzu ka kama yaro ne a waje yana tafiya, ka zo ka kama shi, ka auna shekarunsa kawai ya kai 10 na rubuta WAEC, sai ka ɗauko shi ka zo ka sa shi a hall ka ce ya rubuta WAEC. Ta ina zai rubuta?
Ana kuma hangar haka yake faruwa.
Haka yake tafiya.
To Alhaji Sani Abdulrahman, shi wannan gwamna ya yi ƙoƙari baya ga biyan kuɗin jarabawa da kuke cewa shi ma abu ne da bai kamata a ce an mai da hankali a kai ba. Akwai maganan ba da tallafi ga ɗalibai wanda ake cewa scholarship. Shi ma gwamnatin nan ta tallafa a ɓangaren kuma ilimi ne. Wannan abu ne da ya kamata a ce an yaba wa gwamnatin, ba ma a ce wai ba ta ƙoƙari a wannan.
Na ce ba koyaushe kai kana so mu je gaba mu dawo baya ne. Wanda ka ba wa scholarship kam ya san ciwon kansa ko bai sani ba? In dai mutum zai iya ya tafi wani ƙasa ya je university ko ya high institution, kana ba shi wani tallafi, ya san ciwon kansa ko bai sani ba? Wa'annan 'ya'yan da ba kowa ba, ɗan talaka wanda wani ma zai je aji yana wa malami fitsari a aji, nauyinsu da hakkinsu baka sauke ba, ka je kana yin wani abu. A sauke nauyin wa'annan basic education wanda gwamnatin tarayya ta ɗauki alkawari take yi, take ba da kaso 90 na gwamnatin Adamawa fa, kashi gwamna ne 10 zai bayar, kashi 10 zai bayar. Ka kalla haka muka je 10 sun gagara bayar. 10, kashi 10. To scholarship kuma kana magana wanda ko da scholarship ko ba scholarship din za su yi karatu ko ba za su yi ba. Amma yanzu wayannan da kake ga 'yan talakawan nan, yanda aji yake ba kujera, ana kashi a aji, yara na ball sama ya ɓule, su 'ya'yan talaka iyayensu ba za su iya kai su waje ko makarantar kuɗi ba, ya za su yi su yi karatu?
A ƙarshe, me yake son al'umman jihar Adamawa su sani game da wannan takun saka gwamnati ta Ahmadu Umaru Fintiri a matsayin ku na jam'iyyar adawa?
A mu ba muna takun saka da gwamnati Ahmadu Umaru Fintiri ba. Ni ina son Ahmadu Umaru Fintiri, Kuma duk inda ya yi ina yaba masa. Amma a matsayinmu na 'yan adawa kuma 'yan siyasa masu feɗe gaskiya, tunda Umaru Nana ya fito shine mai magana, ciyama a madadin muƙarraban gwamnati da sauran 'yan siyasa, yake bin mu da kalamai yake cewa ƙarya. To mu kuma za mu ci gaba da tabbatarwa al'umman jihar Adamawa da gwamnatin jihar Adamawa abin da muke faɗa gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Siyasa ne muke yi, ba faɗa ba, ba adawa ba. Saboda haka mu duk inda muka yi kira, in mai girma gwamna ya gyara, mu wallahi tallahi za mu yaba mishi. Kuma abun da zan yi kira ga mai girma gwamna, ya fita ya zagaye makarantu a cikin fadan jihar Adamawa, ya je ya duba harkan ilimi da ake magana an yi, wannan yaudara ne. Kuma ya ji tsoron Allah, ya san yaran talakawan nan amana ne a hannunsa, iyayensu ba za su iya kai su makarantar kuɗi ko wani abu ba. Sannan malaman makarantar nan sun dawo abun tausayi, yadda yanayin rayuwa yake. Ka biya su sabon albashi, ka biya su kuɗin hutu, ka biya su duk wani tallafi da ya dace. Kamar yanzu muna yaba maka kuma ana maka godiya yanda ka ɗauki wata 3, wata 6 ka ba da palliative na kowane ma'aikaci a jihar Adamawa. Dole mu yaba maka wannan. Pensioner sun yi godiya, malaman firamare sun yi godiya, agency sun yi godiya, malaman local government sun yi godiya, ma'aikata na state sun yi godiya. Saboda haka wannan wuri mun yaba maka, amma hakkokinsu ya kamata na malamai ka taimaka duka ya tabbatar an samu pension da gratuity su, suma a biya, a yi review. Shine abun da muke kira. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Na gode.